Kana ganin abokan ɗanka ka san cewa ɗanka mutumin kirki ne. Kana ganin abokan ɗanka ka san cewa ɗanka yanzu ya zama mutumin banza, ya sauka a layin da ka san shi na da.
In ɗanka ya abu aka zo ana neman sa, shiga ka zaƙulo shi, ba da shi a yi masa hukuncin da ya dace.
Ya kamata ka sani tun da ka taso iyayenka suka haife ka baka taɓa jin a tarihin duniya wani ya yi shura a iskanci kuma ƙarshensa ya yi kyau ba.
Duk wannan matasan da suke wannan harkar ta ƙwacen waya ko ta daba, wallahi azim idan maka suke zuwa suna yi wa Ka'aba suna share ta, Annabi ba zai alfahari da su ba.
La shakka magana Annabi ba ta sauka kanka ba sai ka mutu. Bare kuma mutumin da zaka je yana riƙe da wayarsa, ya sha wahala da guminsa ya saya, ka je kawai ka hau a daidai sahu ka ce ya ba da waya, ko akan bai ba da waya ba, ko ya baka waya ka caka mai wuka ya mutu. Wallahi kai ba dan kowa ba ne, babanka ba annabi ba ne. Wallahi in ka mutu a wannan ɗabi'ar wuta zaka. Yana da kyau mutanen society, ai duk muna maganar me yasa society mu yake lalacewa. Ni ina nuna ma idan shugaban society yana ƙoƙari, ya kamata mutanen society mu haɗu mu dinga yaba masa.
A goya masa baya.
A'a, sosai ma kuwa, eh.
Muna nuna ba mu rinka nuna cewa dan dole ne duk iya shugabancin ka sai kayi laifi an kau da kai, wannan yayi laifi an hukunta shi.
To shine dai a matsalar dai ta society ai.
Saboda watakila kai baka taɓa yin laifi ba, so ɗaya kai a matsayinsa na shugaba yana monitoring, kamar magana da kai ɗazu cewa in aka ce kai abin nan za a yi ta mamaki.
Eh, eh, akwai na kuskure, eh, akwai kuskure da ganganci.
To akwai wasu kuma da a society za ka ga in dai suka ga kai ba a ma hukunci ba, wannan ya zo ya amai hukunci, su a gurin su an yi bambanci, which is kuma ba bambanci ba ne
Akwai
To
saboda
ganganci,
yanzu
shi wannan.
akwai kuskure.
sabida abin na ga yana da faɗi, kuma idan muka ci za mu ci gaba da tattaunawa, batutuwan suna da yawa. Shin a nazarce da hankalce da kuma iya tunaninku, wani hanyoyi za a bi a ɗinke wannan ɓarakar?
Hanyoyin da za a bi a ɗinke wannan ɓaraka shine mu cire sarrai. Mu cire sarrai. Shagabanninmu na unguwa da talakawa, ko kai ba shugaba ba ne, ai shugaba ne a gidanka. Ka cire sarrai. In ɗanka ya abu aka zo ana neman sa, shiga ka zaƙulo shi, ba da shi a yi masa hukuncin da ya dace. Ɗan wannan idan yana da rawar kai ya ga ai baban su wane ya ɗauko ɗansa an masa, to ni ma fa babana zai iya ɗauko ni duk sanda yake min.
Musamman babansa ya fi zafi.
In babansa ya fi zafi. Amma daga musamman sanda ni na shiga na zaƙulo ɗana na ba da shi, ɗan Abubakar Habib ya laifi aka zo ya tsaya ai shi ba a shiga, ba a isa a shiga masa gida ba, to lamari ya karye. Ni ma yana zuwa na gaba, ni ma sai in ɓoye ɗana. To nazarin abin da ya kamata a shawarce mu haƙura, al'umma ɗaya ce, musulmai ne kuma zama ma ya haɗa a Najeriya, ana iya zama ko ba da musulmi ba. To mu zauna mu yi adalci, mu cire san rai. In dai za mu cire san rai a unguwa, ɗan wane ya yi abu an hukunta shi, ɗan wane ya yi abu an hukunta shi, abin ya zama uniform, to wallahi wannan harkar sai ta ragu.
Abin da zan ƙara bayan cire son rai, dole sai mun taimaki, sai mun dawo da tsarinmu na taimakon juna. Ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kyautatawa tana ƙara, tana jawo soyayya. Duk mutumin da zaka kyautata masa to zai ji yana son ka. In yana son ka kuma zaka bashi umarni ya bi. Dole sai mun kauda wannan ɗabi'ar da muka aro, tunda ba tamu bace. Shi musulmi ba a san shi da rowa ba, musulmi ba a san shi da ƙyashi ba, musulmi ba a san shi da baƙin ciki ba. Abin da ya kamata mu yi ƙoƙari mu kora na gaske shine mu cire hassada, mu cire ƙyashi, mu cire son zuciya, mu zo mu haɗu mu zama ɗaya, al'umma ɗaya, mu so juna, mu yadda cewa mu musulmai ne, kuma duk abin da muke yi Allah zai tashe mu ya tambaye mu ranar tashin kiyama menene haƙƙin maƙotaka. Domin mun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda maƙocinsa bai kuɓuta daga sharrinsa ba, ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba.
Ƙwarai kuwa.
To
Idan na fahimce ka, mutane kenan ma suna wasa da wannan hadisi.
suna wasa da shi ƙwarai da gaske. To inda ba a wasa da shi,
Sabida idan har ana so a kuɓuta da ai ba za shi ne mutum
kaga ai ba zan ga yarka tana ba daidai in riƙa
Ai shi ne dai
ya dinga
dariya, in shiga ɗaki in
san ran ai.
zare maka makami yana
kulla kaina.
Shi ne san rai ai.
Sannan in ina son ci gaba ko ina son in je in samu Allah lafiya a matsayina na wanda nake tare da makocina ko na gida ko na kasuwa, ai ba zan bari ɗana ya ɗauki makami ba.
to.
Ko da wani bai kawo min ƙara cewa wane fa ya an fara ganin wane fa da wasu ɗabi'u, wane yana kawo yara shagon gidan nan, wane yana kaza. Ka san babban abin da yake ya lalata wannan abin ya lalace, za a zo a samu uba a ce na fa ga ɗanka ya fara kaza. Uban nan ya je ya ce ai wane fa an zo an ce min kana kaza. Shi kuma ɗaya ya rinka tambaya waye ya ce, ya ce ai wane ne ya zo ya gaya min. Ya je har gida Wannan mutumin ko da ya girma mahaifinsa ya ci zarafinsa, wanda kuma duka mutanen unguwa suna gani, za a naɗe hannu a rabu da shi.
A ce saboda ya ci zarafin
Ai shine
Wanda wannan
wani ba za
to ai shine lusaranci na iyaye.
rabuwa da aka yi da shi din, wannan rabuwa da aka yi da shi din shine yake jawowa kullum abin yake ƙara lalacewa.
Kaga ba tarbiya.
Gobe in an ga dan wane ma yayi, ni ba zan je in yi magana ba saboda na yi magana akan wannan, na yi magana akan wannan, ga abin da ya je ya faru.
Ai shine rashin tarbiya. Kaga wannan laifin iyaye ne. Laifin iyaye ne.
Eh, duka da iyayen da society.
Idan na zo Habib Abubakar ya yi laifi, ya zo a matsayinsa na ɗana, ya zo ya gaya min, na zo na gaya mar ai ka yi laifi, waye ya gaya ma? Daga sanda na ce mar wane ne, to ba tarbiya ai.
Eh, to ai da yawa
Ai ban riƙe matsayina a matsayin na uba ba.
baka riƙe ba, kuma sannan baka yarda da wanda ya kawo maka
Ban yadda ba
To da yawan
magana ba.
da wanda ya kama.
abubuwan da suke faruwa, yaran da suke zuwa suke wa manya rashin kunya unguwa, duk irin wannan ne. In baban bai gaya masa daga inda ya ji magana ba, ba yadda za a iya san wa ya faɗa. Duk da akwai 'yan iskan da ko da ba a faɗa,
A shawarce yaran dai iyayen dai su dinga sanin me za su dinga ɗauka.
Yau kwa
bayan su rinka sanin me za su ɗauka, kai a karan kanka in ɗabi'un ɗanka ya canja za ka iya ganewa. Yana da kyau daga lokacin da ke uwa ke ga 'yan nan taki ba a yanayin da kika fara ganin kika saba ganin ta take ba, zaunar da ita ke tuntuɓe ta in mace ce.
Mace ce kenan.
Kai uba yana da kyau a ce daga yanayin abokanka, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana so ka san mutum ka kalli abokansa.
To in namijin ne kuma fa?
Kana ganin abokan ɗanka ka san cewa ɗanka mutumin kirki ne. Kana ganin abokan ɗanka ka san cewa ɗanka yanzu ya zama mutumin banza, ya sauka a layin da ka san shi na da. To zo, wa'annan su waye? Baba, abokaina ne, ƴan makarantar mu ne. To ba ruwana da su, kan na ƙara ganin ka tare da su a makaranta.
amma abin da nake so ka fahimta a nan, abin da nake so ka fahimta a nan, ka san akwai uban da baya so ka zo kai masa maganar ɗansa.
Ba mutanen kirki sai irin wa'annan.
Ba baya so.
Me yasa to me yasa?
Yau kuwa saboda wani abu ko sarransa ko wani abu ko yana tsoron iyalinsa.
To ai shine nake magana, shi ya kamata tunda baya so a zo ai shi ya observing.
Amma kuma idan ɗan yana abokantaka da kai, za ka iya kirawo ɗan. Kai ka san ɗanka na gari ne, ka san shi kuma wannan ga layin da yake. Saboda da wane ya abu sai a ce ba na gan shi ba, na ce ku raba shi da ɗan gidan wane ba. To me isa shi ɗan gidan wanan ba za a yi maganinsa ba? In ka zo ka gaya wanan ko zai ci ma mutunci ko za, to yi amfani da ɗanka. Dinga janyo shi wannan ɓataccen a jiki. Wane me isa kake kaza? Wane ya kake kaza? Ya ba tare da mahaifin wancan ya sani ba.
Idan na fuskanta kenan su iyayen ya kamata su zamo kamar abokanan 'ya'yansu, su ringa jin maganganunsu suna ba su shawarwari.
Akwai abin da Jafar ya manta.
Damuwa ba yi
Ka san akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa nasuwar gurɓatacce a cikin kyakkyawa kamar kwatankwacin ka ɗauki garwashin wuta ne lokacin da yake ruruwa ka jefa shi a toka. A ɗan ƙanƙanin lokaci zai zama toka. Amma idan ka ɗauko toka ka saka ta a garwashi, za ta zama garwashi?
ba za ta zama ba.
Idan yaro mutumin banza ne kace zaka haɗa shi da ɗanka na kirki dan ya jawo shi ka ji a gyara shi, to ƙarshenta watakila bai gyaru ba sai ya gurɓata ma naka.
To a'a, ba ca ne ka haɗa shi da ɗanka ba, da ya ka ji. A'a, baka fahimci magana ba, baka fahimci magana ba. Idan ɗana na kirki na ga yana mu'amala, ba wai na ba wai in jo in ce ni ɗana yana na kirki, kai ɗanka yana na banza, in ce kai ɗana tashi, in liƙa masa shi abokantaka in ce ya janyo, ba haka nake nufi ba.
Da na banza.
Abin da nake nufi, idan ai so muso mun hauka aka ce zubar da yau, idan na ga ɗana yana ni na san ɗana tarbiyyarsa ta kirki ce, na san abin da zai yi ba zai ba, sai na ga ya fara mu'amala da ɗanka, bi ma'ana wa iyazu billah Allah ya a ce ɗanka ba na daidai ba ne, zan kirawo, zan sa shi, tunda ai ba ni da right ɗin da zan zo direct in ce zo ga mun ba, kira mun baban wani, me isa ɗanka yake kaza. A'a, ta siyasa, ai addini ma akwai siyasa a ciki. Ta siyasa zan janyo shi waje ni da shi da ɗana, sai in dinga yi masa nasiha ko kuma in ja shi a jiki in dinga yi masa irin abin da nake wa ɗana. A'a, ba wai ina nufin ɗanka ɗana na kirki, ɗanka na banza, kawai in ce ɗana je ka janyo min wani ka ji, ba haka nake nufi ba.
To yanzu wani kira za ku yi ga matasa a ƙarshe?
Kiran da za mu yi ga matasa shine ya kamata ka sani tun da ka taso iyayenka suka haife ka baka taɓa jin a tarihin duniya wani ya yi shura a iskanci kuma ƙarshensa ya yi kyau ba. Tun da ka taso a rayuwarka baka taɓa jin an ce yau wannan kasurgumin ɗan iska ba ne kuma ana alfahari da shi, duniya tana nuna shi. Saboda haka ya kamata ka zama mutumin kirki. Idan ka zama mutumin kirki, ka sani daga mutumin kirkin nan na yarintarka za ka zama dattijan arziki. Daga dattijan arzikin nan za ka mutu ka samu Allah lafiya kuma a riƙa tunawa da kai ana yabanka. Daga zaran ka ce ka ɗauki wani rayuwa wai na iskanci, wai kai dan abokana da abokanai wani zai taba ka, za ka yo gayya a zo a sare shi ko a ci zarafinsa, kai kana ganin shine burgewa, ka sani inda ka kashe shi ya tafi, kai ma fa ba dawwama za ka yi ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sanda mutum biyu suka haɗu Suna faɗa da juna, da wanda aka kashe da wanda ya kashe ɗan wuta ne. Idan ka kashe wannan kana tunanin wai kai kana duniya, wallahi zaman banza kake, dama mutuwa kai da yafi maka. Domin wallahi la shakka magana annabi ba ta sauka kanka ba sai ka mutu. Bare kuma mutumin da zaka je yana riƙe da wayarsa, ya sha wahala da guminsa ya saya, ka je kawai ka hau a daidai sahu ka ce ya ba da waya, ko akan bai ba da waya ba, ko ya baka waya ka caka mai wuka ya mutu. Wallahi kai ba dan kowa ba ne, babanka ba annabi ba ne. Ƴaƴan annabawa ka ji annabi Nuhu ya ɗansa, akwai ɗansa daga ciki wanda bai bi ba ya tafi. Wallahi in dai ka je wa Allah da laifin kisa, billahi azimu sai ka shiga wuta. Ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin kakanmu annabi Adamu, wanda Kabila dalilin kisan dan uwansa kaga halin da ya tsinci kansa a ciki. Annabi Musa yana cikin ulul azami, daga dundu mutum ya mutu yana da dalilin da zai sa Allah ya tuhume shi, ba zai ceto ranar tashin kiyama ba. Kai kuma ka zo haka kawai sakin sallar kama baka san ana karɓa ko ba a karɓa ba, ba ma yin ta kake cikakkiya ba. Ka tara gashi yadda ka mutun nan da gashin ka za a binne ka, ka kaddara mala'iku su same ka da wannan gashin na kanka, ya za ka gaya wa Allah a irin wannan yanayin da aka same ka? Sannan baka sallah kuma ka ce kai musulmi ne kana son annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya bar sallah ya kafirta. Abin da ya bambanta musulmi da arne shine sallah, duk kuma wanda ya barta ya kafirta. Kai baka sallah kuma kai ka ce kai musulmi ne, ka kashe dan wannan, ka ɗauki kayan dan wannan, wallahi in ka mutu a wannan ɗabi'ar wuta zaka. Kaɗa'an wannan ita ce shawara ta gaskiya, ka tsaya ka zama mutumin kirki a karan kanka.
Ni ƙarin shawarar da zan ƙara ga mu matasa ko 'yan uwanmu matasa ga irin wannan yanayi da aka tsinci kai a ciki, ku sani abin da yake faruwa, duk abin da kai kana yaro shine yake bin ka in ka zama babba. Ka je a su je su noticing, su je su duba su gani, duk wanda ya ga dattijo na kirki yana zuwa masallaci, to tun yarintarsa ya yi harka ta kirki. To in dai duk abin da aka ce wannan babu riba a ciki, yinsa ba shi da amfani. In duk abin da aka ce wannan babu riba, ba a biyan kuɗi, ba fansho, ba garatuti, ba waye ba waye, to babu riba a ciki. To barinsa shi ya fi alheri a ciki. Don ko kana sallah, ba wai baka sallah ko sai ko kana sallah, amma za ka zo ka ci zalun wani, ka ci ka kwaci kayan wani, ba shi da haƙƙi.
Ai ba ta ma karɓuwa.
Amma je sallar ka ta karɓa, amma Allah ya ce ba zai taɓa yafe haƙƙin wani akan wani ba. Laifin da kai masa shi da shi shi ne zai yafe. Amma ka zo ka caka wa mutum wuƙa, ka ƙwace mai waya, ka ce wai Allah ka yafe min, wallahi azim kowane ne ya yafe ka, Allah ba zai yafe ma ba. To duk abin da aka ce babu riba a ciki, to a haƙura da shi. Wannan harkar daba babu inda za ta je, harka ce a je a taɓa dungu a mutu a banza a wofi, an zo a banza za a koma a wofi. Ka zo an haife ka, kai baka bi Allah ba, kai baka bi iyayen naka ba, kai baka mori duniyar ba, kuma duniyar bata more ka ba. Babu wani abu da kai na wanda za a ce ai wannan ya cancanta. Ka zo ka mutu a wofi, a je abin ne ka tashi, a je Allah ya ce wa mutazil yawma ayyuhal mujrim, mutanen banza su ware, ka zo ka ware a cikin mutanen banza. Ku zo kai da iyayenka suna a haka, kai haka ka janyo wa iyayenka in shiga aljanna. Ɗa yana iya janyo wa iyayensa rashin shiga aljanna, duk da dai Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. To da bai haife ka ba, zaka zo kai wannan abin da bai baka tarbiya ba, da ya baka tarbiya ya kiyaye, Allah zai alfahari da shi, annabi zai alfahari da shi. To amma su sani wallahi duk wannan matasan da suke wannan harkar ta kwacen waya ko ta daba, wallahi azim idan maka suke zuwa suna yi wa Ka'aba suna share ta, annabi ba zai alfahari da su ba. Ba sa ɗaya daga cikin mutanen da annabi zai alfahari da su. Shine do da ka zo duniya a ce ka mutu annabi bai alfahari da kai ba, to ai gwara Allah yi ka kakin wani ya tofar kawai a take ka, ka ci gaba da tunda an je alkiyama akwai sanda laifukan za su yawa, mutane su ce ina ma sun zama ƙasa irin na dabbobi. To ka zo a je lahira, wallahi tallahi in dai annabi ba zai alfahari da kai ba, to baka da wata nasara a rayuwa. Sannan kuma annabi ba zai taɓa alfahari da mugu mai ƙwace mai kashe mutane.
Sannan abu na ƙarshe da nake so in ƙara a kai shine in mu ɗauki ayan nan ta Ƙur'ani da Allah subhanahu wata'ala yake cewa ita sallan nan tanha anil fahsha'i ne wal munkar.
Shine kawai shawara ta akai.
In dai kana yin sallah tana karɓuwa, wallahi ba za ka je ka zalunci wani haka kai ga kisa ba. So ina kira ga matasa mu riƙe addini, Mu riƙe sallan nan lokaci biyar. Wallahi duk abin da kake yi, in dai ka riƙe sallah biyar, wallahi sai Allah ya kuɓutar da kai daga shashashin al'amura. Lallai in ka ga kana sallah kuma kana zaluntar wani, wallahi sallah ka bata karɓuwa. In ka kana sallah kana munafurci ko kana giba ko kana hankoro ko kana hasada ko kana baƙin ciki da ɗaukakar da Allah ya wani, wallahi ka bincika, ka je ka gyara sallar ka, ka kuma gyara tsakaninka.
Waɗanda suke wannan harkar da suna da dama guda ɗaya zuwa biyu. Idan kana da mahaifiya, ka je ka sa ta dinga ma addu'a, ka dinga bi unguwanni unguwanni.
Su ma kuma iyayen suke wa 'ya'yan
Su ma iyaye kuma su rage zuciya.
Yau kuwa suke wa 'ya'yan addu'a. dinga bi Unguwanni kana neman tuba a wajen mutane. In kai tuba taubatan nasuha, mutane suka Allah ya tabbatar nadamar taka ta gaske ce, annadama alama fata, sai ya gan an je alkiyamar wani abu ya kama wani abu da zaka ɗan yi escape, su wa'yancan da ka zalunta su wannan. Amma dai dole sai iyaye sun
To gaskiya ne. Malam Jafar da Malam Mustapha Wankan Kala, ina ganin muna godiya da irin gudunmawar da kuka bayar. Za mu iya cewa sai dai nan gaba idan wani abu ya taso, da fatan za ku karɓo ba gayyatar mu ku zo ku ba da naku gudunmawar.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Masu kallo, musamman matasa masu tasowa da masu ruwa a jika, da fatan kun ji wannan kyakkyawa kuma gwaɓaɓan shawarwari da aka ba ku, musamman a addinance, cikin hikima, fasaha da kuma ganin cewa an tsiratar da ku. Musamman duk wanda ya fi shawarar nan, sallah biyar da kuma addu'ar iyaye, na san da cewa zai kuɓuta. Su ma iyayen suke haƙuri da mu wajen ganin cewa sun kyautata mana zato da addu'o'i na ganin mun amfana a gurinsu da al'umma gabaki ɗaya, ba a dinga yin abin alawadai ba. Duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan. Kuna da damar za ku sauke manhajar R24 on demand domin ku kallaci kasaitaccen shirye-shirye kamar da na saba faɗa. Idan ku koma gefe a cikin shiri na fitattun waƙoƙi, kun san ina faɗan wannan kalma. Har ila yau dai, wannan shirin da kuke bin sa a manhajar YouTube, ko kuma in ce a tashar mu ta YouTube, ku dinga bibiya, ku danna mana like da subscribe. Na gode a madadin waɗanda suka taimaka min, ni ƙaramin babban su nake cewa ma'assalam,